أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. A yau muna 25 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan biyu, miladiya 2026. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira da sunayensa. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, na ƙara jinjina masa. Idan muka ce godiya, wani lokaci har sai mu marmarce mu rasa asalin kalmar da za mu yi amfani da ita kan mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai in muka tuno da godiyar nan, ita ce aka fara da ita suratul Fatiha, kuma ita ce ummul Qur'an, alhamdulillahi rabbil alamin. Sai mu ga shi kenan. Kamar yadda ba da misali ranar cewa wani mutum dabbar shi ta ɓace, ya ce idan Allah ya sa na gane dabban nan, zan yi godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala da wata kalma ta musamman. Sai ko ga dabba ta dawo, Allah ya dawo da ita. Sai ya kama dabban nan ya hau, ya ce alhamdulillah. Sai mutane suka taru suka ce, ka ce za ka yi godiya ta musamman da cewa za ka faɗi wasu kalmomi na musamman kai godiya. Ya ce ai ba abin da ke gaban alhamdulillah. Saboda haka muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tara mu wannan wuri. Ni ban so da yi magana ba, saboda duk maganar da zan yi ana so in ɗora wata magana akan abin da ɗan uwana Prof ya yi da wannan magana ta masallaci, domin ita ce asalin abin da ya tara. So wani maudu'i na darasi ko na wasu abu na wata karantarwa, in an ji karatun da ya game da masallaci, to a dawo gobe mu yi karatun wani darasin masallacin kamar yadda ya ce kan masallaci ya ta karantarwa. Haka ba wani abu da zan ƙara kan abubuwan da ya faɗi. Allah iyaka mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma mai godiya tun da rana ya kamata a ce yi wannan, amma da muka yi tunanin cewa Prof zai dawo ya yi karatu, sai muka ga za mu yi amfani da wannan dama miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala farko, sannan ga 'yan uwa, musamman shi kuma ɗan uwana Professor. Kusan alaƙar mu da shi mai ƙarfi ce sosai. Ba ina cewa da alaƙa da wasu ba, amma kowa da irin wanda Allah zai haɗa jininka da ra'ayinka da fahimtar ku zama iri ɗaya, sai ka ga kamar dama tare aka haife ku wajen fahimta. Wannan abu ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na san ba kwa mamaki lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala, annabi ya ba da labari cewa sab'atun yuzilluhum Allahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu, sai ya magana ‘yan uwa guda biyu, ya magana wanda suka yi soyayya saboda Allah, suka saboda Allah. Shi kenan ana samun mutum yana da mutane da yawa, sai kaga kuma sun haɗu da shi da wani, wataƙila abin ya bambanta da sauransu. Wannan abu ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wataƙila idan na ba ku ɗan labari takaitacce, mun daɗe da ni da shi muna ganin nasihohi na juna. Wata rana sai Allah ya kai ni Bauchi, sai na ga gaskiya idan na bar wurin nan ban ziyarce shi ba, bai sani ba. Na ce in ba na je na gan shi ba, mu haɗu ido da ido, sai dai mu riƙa ganin juna, ina ganin na bar wurin da laifi, saboda yadda Allah ya haɗa mutum muna ba mu haɗu, ba mu haɗu a jiki ba, amma ina jin karatuttukansa, ina kallo, ina jin abubuwa daga cikin mutanen da nake ƙaunarsu. Haka da na je Bauchi, lokacin da na je gidan shi, yadda ka san dama mun san juna tuntuni, ya ce wanda yake gani ko wanda ya fatan su a rayuwa, yau Allah ya sa mun haɗu. Wannan shi ne farkon abu.
Kuma daga nan Allah ya kawo irin wannan. Don haka shi kanshi wannan taron da aka yi gaba ɗaya na wannan taron buɗe masallacin shi ne asalin sanadiyarsa. Da na yi tafiya na je biyu kwanaki, sai na ƙara biyowa. A taƙaice lokacin har sai da na kira daga can inji yana Bauchi. Allah da ikon shi sai na riƙa kiran shi da namban da ashe ban bashi ba, saboda can wurin babu network sosai na namban da yake da ita. Na yi so uku bai kira ba, sai yara muna tare da su sai suka ce, yaya na samu prof a waya? Na ce ka gaskiya na yi mai waya har so uku, gaskiya bai ɗauka ba, ban san halin da yake ciki. Sai suka ce ka baba, tsakaninka da prof ba wasa ba ne, ba zai yiwu ya ga wayar ka so uku nan a ce ko ɗaya da ɗayan layin nan ka kira shi ba da layin da yake da shi ba. A ƙara gwadawa, ana gwadawa kuwa da wancan ɗayan nan da bugawa ɗaya sai ɗauka. Suka ce ka ga abin da muka gaya maka. Ta ce dama na ce ni bari mu ji ko kana Bauchi, dan an ce kana Kano yau, bari mu je. Ce ai ko yana Bauchi. Na ce to ka ji abin da ya ce. A'a, a taƙaice in gaya muku yadda abin yake mai ƙarfi. Da muka taho daga inda muke, kafin mu ƙaraso a hotel muka tarar da shi a nema mana wurin abin an gama mu ya riga mu wurin zuwa wurin da za a sauka a hotel. Ya ce ya maganan wuri? Na ce na turo wani ya nema mana wuri a ina kaza. Ya ce ina, ai sai dai a tadda ni wurin mu gani in yayi to ya yi. Taƙaice muka tarar da shi wannan wuri. Ba zan iya baku labarin duka abubuwan da suka faru saboda wasu namu ne, amma dai dai in nuna maku yadda abin yake. Shi ya tara ya kawo maganan wannan zaman. Sai ya ce ya labarin masallaci, ina aka kai? Domin akwai ran da ya zo nan garin, ni ina da wani shugul, ga Malam Umar Sharif nan, shi ya kira ni ya ce min Prof na nan, ya za a yi haɗu? Ya ce min waya, muka yi ta yadda za a yi, Allah bai sa mun haɗu ba. Sai ya ce a'a, ai ni ba shi na zo gani ba, dole masallacin ne nake so in gani, da haka ka ɗauko ni in zo in ga ina aka kai. Aka zo da shi, ni ba na nan, suka zagaye ko ina suka gani. Ya ƙara yin addu'a kamar yadda sanda aka sa foundation ɗin, amma fara ɗora abu ya zo ya gani, ya ce to za mu yi ta maka addu'a, Allah ya sa wannan wuri, Allah ya mana wannan aiki. Allah ya kai ga wannan matsayi, ya ƙara dawowa ya zo ya ga wannan. Haka da muka haɗu yanzu a can, sai ya ce ya ga aiki an kai inda aka kai, yaushe za a buɗe? Sai na ce gaskiya mu da ba mai tunani a yi wani biki ko don buɗewa, kawai mun yi tunani Allah ya sa mun kai inda muka kai, kawai mu tare, kawai mu shiga a cigaba da tafiya. Sai ya ce shi ko yana da shawara. Na ce mece ce? Ya ce shawarar shi yadda aka gayyaci mutane za a fara masallacin nan, to ya kamata ranar da Allah zai sa a shiga a gayyaci mutane a sanar da su duk duniya, tunda masallacin nan ba inda bai kai ba. Da yawa za ku ga wani ba ma mamaki, domin ɗan nan layin mun sha faɗin maganar nan, an tambaye sai ya ce shi dai ya ga mutane suna fitowa. Wata rana ni kan ji haushi wani ya ce shi bai san abin da su gane abin da za a yi. Amma abin da zai ba ku mamaki, na taɓa tafiya Yola, da abu ya kai mu, muka je ofishin gwamnan tare da wasu abokan shi, muka gaisa da shi, muka koma gefe muka jira su. Da na fito sai ya ce wannan malamin ya gane shi, su ne wanda suke wani katafaren masallaci. To sai kai ga kusan duk wanda za ka haɗu da shi, in dai za ku gaisa da shi, sai ya ce ya ga ana wani katafaren masallaci, shi ne mai masallacin nan. Wani kuma ya ce kujera, na ga kujerar da yanzu na ya haɗu na sauka da kujerar nan. Wani ya ce kujera. To waɗannan abubuwa sai Prof ya ba da shawara ya ce saboda haka shi yana ganin yadda mutane suke ƙoƙari suna fatan alkhairi game da masallacin nan, wasu ba a nan ƙasa suke ba, wasu suna wata duniya, yana da kyau ƙara sa su farin ciki matsayin mu ce yau ga wata rana da za a sa don a ce an buɗe masallacin nan, don ya tabbatar mutane ko ina za su farin ciki cewa masallacin nan da aka fara daga ƙasa ga shi yau an kawo nan wurin. Kuma Ƙara ƙarfafa masu gwiwa akan cewa tun daga ranar da aka fara tara kuɗin nan, kada ku manta lokacin da za mu yi masallacin nan, abin da aka yi estimate shine 1.2 billion akan duka ayyukan da za mu yi. Mun fara sayan rodi a wannan lokacin bai fi 6,000 ba. Buhun siminti a lokacin da muka fara tafiya, sai da simintin nan ya linka wajen 30 da wani abu. Kun ga ashe kenan abun ya lullunku akan yadda aka yi tunaninsa. Amma kuma sanda muka tara mutane, mun raba takardun gayyata ya kai wajen 2,000 da wani abu. Dan rim ɗin nan na abun nan ba sai da ya ƙare wajen guda huɗu ya ƙare. Muka yi ta rubuta sunan waɗanda za a gayyata. Su Malam Bakar da shi injiniya suka yi ta rubutu, har ɗauka ake a tafi da shi gida a yi ta rubutu na gayyata. Wani ya zo ya ce a bashi takardar mutum 100, manya-manyan mutane. Wannan ya ce mutum 100 a bashi kaya guda na takardun nan. Envelopes sai da muka yi ta buga packet-packet da manya da ƙanana, duk aka rabar da su. Amma Allah da ikonsa, ranar da aka zo taron nan, malam, mutane ko da 1 bisa 10 waɗanda muka raba wa takarda ba su zo ba. Muna neman kuɗi 1.2 billion a lokacin nan, abinda muka samu cash ba su wuce miliyan 10 da wani abu ba. Saura sai dai pledges. Akwai waɗanda suka yi pledges ɗin nan har yau ba su biya ba. Wasu na ganin kamar sun biya, kuma ba mu kira sunan kowa muka ce shi ne ya pledging ko bai biya ba. Min mu mun san ya yi pledging ne, ko mala'iku sun rubuta cewa ya yi ma Allah alƙawarin zai bayar. In ya ga dama ya bayar, shi Allah ya taimaka. In bai ga dama ya bayar ba, mu kuma Allah ya taimake mu aikin ya yi. Kaga mu ba ma jin haushin wani abu. Haka lokacin nan da na zo jikin mutane ya yi sanyi, sai na ce a yi haƙuri, wannan aiki Allah ne zai mana shi. Kada a ji komi don mutane ba su zo ba ko kuma wani abu. Bayan an gama taro, mutane sun tafi, akwai members da muka taru na kwamiti da muka yi, muka je muka zauna cikin masallaci. Shawarar ku yanzu ga abin da muka samu. Pledges ba za mu sa su lissafi, kada a sa su a lissafi. In sun kawo ba da ba su kawo ba, shikenan. Aka yi maganganu da yawa, na ce ni shawara ta abin da aka samu nan, a yi fatan Allah ya sa masa albarka, amma mu fara a share wurin nan a fara. Tunda muka ce Allah shi zai mana, insha Allah Allah zai mana. Akwai maganar da ɗan uwa ya faɗi, Malam Umar Sharif, yana daga cikin dama wanda suka zo suka ba da shawara lokacin abin nan. Wata magana da bani mancewa yake yi in muka shigo ko a lokacin, sai ya ce, "Akramu kalla, ina ba da shawara wannan maganar da ka ce Allah ke zai mana aikin nan a riƙe ta." Saboda shi fahimtarsa, mutum zai zo gina gidan shi, sai ya riƙa roƙon Allah yana cewa, "Allah ka taimake ni in gama ginin nan, Allah ka bani iko in gama gidan nan nawa." Ya ce dukkan mu haka muka yi, muka yi ta roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon mu gina gidajen da za mu zauna. Yanzu dukkan mu muna da gidajen da Allah ya taimake mu wajen gina gidanmu, sannan ya taimakon mu wajen gina gidansa in dai za mu saboda Allah. Saboda haka mu ci gaba da wannan abun. Wannan shi ne abun nan wanda zai sa in ƙara nuna muku cewa ‘yan uwantakan mu ta tsakani da Allah ce. Muna fata Allah ya ba mu wannan sabati, ya ba mu istiqama, ya kare duk wani abu da zai Allah ya sa mu ma mu shiga cikin waɗanda suka yi soyayya saboda Allah nan dan mu samu wancan inuwa. Muna fata Allah ya taimake mu. Mun yi ƙoƙari mun haɗa wannan alaƙa har tsakaninmu da iyalanmu kan wannan dangantaka ta zama mai ƙarfi, ko da mu ba ma raye su su ci gaba. Da muka yi a wannan shawara a yi wannan, da na san da gaske yake ba da shawara, sai na ce, "To yanzu kai ka ba da shawara, sa ranar da za a yi yanzu sa." Sai ya ce shi shawarar shi yanzu za mu gama abin, a yi shi sa Juma'a ta ƙarshe a cikin Sha'aban, wanda daga nan sai Ramadan. Sai ya ɗauko wayar, sai ya ce, "To nawa ne kuɗin, nawa ne daidai da wata kaza?" Ya sa a date, ya ce bari ya sa a cikin programs ɗin shi, ya sa cikin reminder. Na ce, "An fa gama kenan?" Ya ce an gama. Na ce, "Kuma in za a yi fa, kai za ka zo mu yi abun nan da kai, tun da kai kasa ka ce in mutum ya kawo aiki to shi." Ya ce an gama. To amma mamaki, yanzu mahaifinsa ya so su tafi umra tare, ya ce shi bai so ya je umran nan ba tare da shi ba, amma so yake su je umra, In ya so shi ya sati ɗaya ya baro shi can, shi ya dawo, saboda shi yana so ya Ramadan a can, shi daga baya ya dawo, amma shi ya baro shi. Sai abin ya yi clashin kuma da wannan maganan ta wannan buɗe wuri da za a yi. Dalilin da ya zama shi ya sa a yi, ya ce shi ya ce a yi, haka ya ba mahaifin nan haƙuri, ya ce ya mai haƙuri da tafiyan nan, don saboda ga alƙawarin da aka yi na buɗe masallacin nan, wannan abu yana da muhimmanci a rayuwarsa. Saboda shi ya ce a yi, kuma aka zo aka amsa masa. Amma bari ya fara tuntuɓa ta ya ji maganar nan tana nan, ya tuntuɓe ni na ce yadda ka ajiye ta tana nan yadda take da izinin Allah. Ina fata Allah ya taimake mu. Wannan shine abin da na ɗan baku labari ne don ku gane alaƙan kuma ku gane alkhairin da ya mana cikin wannan tafiya da ganin wannan abu da muke. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala farko, sannan kuma muna yi masa godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya masa albarka, Allah ya masa zuriyarsa albarka. Yadda ya baro hidimominsa baya ma jin daɗi, jiya daga asibiti yake sai, amma kuma duk da haka kun gani gashi ya zo ya mana karatu, ya yi jiya a can cikin kasuwa, sannan kuma gashi nan ba za ku ma gane ba in ba yanzu na gaya muku ba cewa baya jin daɗi. Shi yasa wannan karatun da ya yi babu abin da za mu ƙara cewa a ciki sai dai fatan Allah ya sanya shi a mizani hasanati. Ahsanallahu ilaikum wa baraka fikum wa tibtum wa taba sa'ikum wa tabayyum wa wa'tum min al-jannati manzila. Allah yubarik fikum. Ina ganin zalika kifaya. Muna neman afuwa, ɗazu an jawo hankalinmu, ɗazu kun san yadda taro yake, duk yadda za a tara mutane da yawa, wataƙila wani za a kyautata masa, wataƙila kuma wani za a yi masa ba daidai ba. Za a iya samun kuskure a wurin mutane wajen mu'amala da aka yi ma wasu, musamman ko mata ko maza, wani dai ya ga an masa ba daidai ba. Musamman kuma lokacin da wasu suka ga a cikin masallacin shi kan shi sai da aka rage wani wuri aka raba, aka hana wasu ko kar su shigo ta wani wuri, ba rena su aka yi ba. Wanda ya sa aka yi haka, akwai baƙin da mu muka gayyato su, mun ba su takardu a ce su zo, kuma ba su da wurin zama, a rasa inda za a je su. Ina ganin aka yi haka ba kyauta ba. Wannan shi yasa, amma ba ɗaukar wasu muka yi muka ce su ba su da daraja a wurin mu ba. Waɗannan za a iya samun wannan. Sannan wajen gabatarwa aka zo akwai wakilin waɗanda suka zo a madadin Shehun Borno, ga su kusa da mu, ga shi suka zo nan, hasali ma har da saƙo ya ba da na 100,000 aka ce su kawo. Amma Allah da ikon shi wajen gabatar da waɗanda za su ɗan yi takaitaccen bayanin nan, sai shaiɗan ya mantar da ba a kira shi, ba a kira wakilinsa ya ɗan yi jawabi ba. Wannan muna neman afuwa da waɗanda suka yi ta maganganu cewa ba a kyauta ba. Kada ku manta ya jama'a, mu ma samun daidai na yin kuskure kuma kurakurai. Amma daidai din ne kamar yadda malam ya roƙa mana, Allah ya taimake mu, daidai din mu tafi kurakuran da muka yi, ko da 51 ne daidai din mu tafi kurakuran nan su zama 49. Muna fata Allah ya taimake mu. Kawai dai abin da muke jin rashin daɗi wani lokaci, 'yan cikin gida su ba su yarda mu 'yan adam ba ne za mu iya yin kuskure. Idan aka yi kuskuren sai su koma gefe su yi ta maganganu masu zafi, kai ka ce mu ba 'yan adam ba ne, su ɗauka mu ba za mu yi kuskure ba. To tambayan shi ne, shin kuma kuna kuskure ko ku ba kwa kuskure? Dan haka ba daidai ba ne idan muka yi kuskure wasu su ɗauka kamar da gangan muka yi, su koma gefe suna ta cewa wannan ba haka ake ba, haka ya kamata a yi ba, an yi ba daidai ba. Muna iya yin kuskure, muna iya yin daidai. Amma yanzu duk kwanakin nan da aka ɗauka kuma sauran 'yan uwa suka bar duk abin da suke yi suka dawo suna ta yin hidima ba dare ba rana, tun da safe, wasu tun daga asuba su taho su yi ta yi. Dan Allah jama'a, har yanzu ku ba ku ga daidai ba a cikin wannan abu. Sai an yi kuskure guda ɗaya sai mutane su koma gefe su yi ta maganganu. Wannan ba daidai ba ne. Dan Allah jama'a ya haƙuri, ba muna so ba ne mu ce muna jin haushin wani, ba ma jin haushin kowa, wanda suka ba da gudunmuwarsu da wanda ma ba su ba da ba, waɗanda suke ta maganganu suna ce ba su abin da ake ba, da waɗanda suke cewa ba a yi saboda Allah nan. Fatan da muke yi su gano cewa ba zukatanmu a hannunsu suke ba, Allah shi ne ya san zukata kuma shi ne mai alƙalanci akan bayansa. Don haka ba ma jin haushin kowa, kuma muna fatan kafin ma wani ya nemi afuwa, mu yi ma kowa afuwa da wanda ba su ba da ba. Menene zai sa ma mu Abinda muke son Allah ya yi mana kuma ya yi mana, abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode ma Allah subhanahu wataala. Haka ba ma jin haushin kowa, muna fata Allah subhanahu wataala saka ma kowa da alkhairi. Duka waɗanda suka baro abubuwan da suke yi, musamman shi Prof ya taho daga wani wuri, asali ma fa lokacin da na yi magana da shi a 'yan kwanaki uku nan baya ƙasan, yana Cote d'Ivoire shi da wasu malamai, amma kuma duk da haka yana durowa ya yi nan wurin. Wannan ba ƙaramin abun nan ba ne, sadaukar da rai ne da ba da abun nan ba da gudunmawa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, shi da iyalansa kuma ya maida su gida lafiya. Duka waɗanda suka taho da waɗanda suke mana fatan alkhairi daga wurare daban-daban, a 'yan mata ina ganin su daga Kotono suka taso, duka suka taho, waɗanda suke daga wasu wurare. Akwai 'yan uwa daga Nijar, kuma akwai waɗanda suna ta aiko da saƙonninsu na fatan alkhairi daga cikin a wanda suke Makka can da waɗanda suke Madina, duka muna ta ji. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ya sanya wannan ƙauna da ake mana, habbakum Allahu alladhi ahbabtumuna fihi, habbakum Allahu alladhi ahbabtumuna fihi, habbakum Allahu alladhi ahbabtumuna fihi, wa jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum wa baraka fikum wa tibtum wa taba sa'aykum wa tabawwa'tum min al-jannati manzila. Allah yubarik fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.